Saɓani tsakanin tashar Arewa 24 da masu shirya fim ɗin Labari Na. Da alama dai kamfanin da ke shirya ƙayataccen shirin fim ɗin nan mai dogon zango na Labari Na, wato Saira Movies, sun samu wani saɓani ko rashin fahimtar juna tsakaninsu da hukumar gidan talabijin na Arewa 24, waɗanda suke karɓa da haska shirin a tashar tasu a kowace ranar Litinin. Domin shi dai shirin na Labari Na shiri ne wanda kamfanin shirya fina-finan Hausa na Saira Movies ɗin ke ɗaukar gabaran shiryawa da kuma miƙawa tashar, ita kuma ta haska shi a bisa yarjejeniyar da ake cimmawa a tsakani. Kuma shirin na Labari Na, wanda aka ɗauke shi tun a shekarar 2015, an fara haska shi ne a shekarar 2020 ɗin da ta gabata, inda aka haska zango na ɗaya wanda ke ƙunshe da kashi na 1 zuwa na 13, aka kuma yi sabuzarce ta hanyar ɗorawa da zango na biyu, wanda kuma shi ma a wannan gabar ya zo ƙarshe sakamakon kammala haska shi daga kashi na 1 zuwa na 13 shi ma. To sai dai da alama zango na uku na shirin na Labari Na ba lallai ne ci gaba da zuwa masu kallo ta kafar da suka saba kallon shi na Arewa 24 ɗin ba. Domin a daidai lokacin da masu kallon ke sakankance da jiran ci gaba da kallon shirin a duk mako kamar yadda suka saba bayan ƙarewar zango na biyun, sai ga bullar wata sanarwa ta musamman a bazata daga jagoran shirin na Labari Na, wato Malam Aminu Saira. Domin Aminu Sairan, wanda a ƙarƙashin kamfanin sa na Saira Movies ake hidimar haɗa shirin kuma yake bayar da umarninsa, ya fitar da sanarwar da ta kaɗa hantar ma'abota kallon shirin na Labari Na kamar yadda wallafa a shafukansa na sada zumuntar yanar gizo. Domin kamar yadda saƙon darakta Aminu Sairan ya nuna, sun samu saɓani ne tsakanin su da uwar gijiyar tasu, wato Arewa 24, wanda kuma har ta kai ga sun yi rabuwar da ba lalle ne su sake zama inuwa guda da hukumar gidan talabijin ɗin ba. Tunda har sun fara laliban tashar da za su ci gaba da haska shirin na Labari Na a cikinta, kamar yadda kalaman nashi suka nuna. Ga dai saƙon Malam Aminu Sairan kamar yadda ya wallafa shi. Sanarwa, ina mai alhinin sanar da masoya wannan shirin na Labari Na series cewa an je hutu zuwa wani lokaci. Insha Allah ba da jimawa ba za mu sanar da lokacin da za a dawo da kuma tashar da zai ci gaba da zuwar muku. Muna masu baku haƙuri. Godiya ga soyayyar ku gare mu. Da fatan Allah ya ƙara kiyayewa ya kuma gyara tsakani. Amin.